Kada ka bari a yi wannan aikin babu kai, kada ki bari a yi wannan aikin babu ke. Wallahi, in dai ana da buƙatar duniya, ma'ana arziki na duniya da kuma lahira, to ka yi wannan aikin, ki wannan aikin, alfarman Manzon Allah sai an ga ƙarfin ikon Allah. Eh, sirrukan gaba ɗaya daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka same su. Amma a nan shine Annabi ya faɗe su daban-daban. To amma ɗan uwa, ka haɗe su. Idan ka haɗe su, wancan Annabi ya faɗa, wannan Annabi ya faɗa, haɗa su ka yi, duk girman buƙata wallahi sai ka buge ta. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, in huwa illa wahayin yuha, baya yin magana sai an ce faɗi ya Rasulillah. Saboda haka, kafin mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take, izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a, sannan a yi sharing, al'ummar Manzon Allah su amfana duk inda aka samu wannan sirrin. Masu buƙatar magani na cibiyar mu ta Albayan Herbal Medicine, a duba a ƙasa ga nambobi nan na WhatsApp ɗinmu, za a iya yi mana magana insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ko ina kake a faɗin duniya, maganin cibiyar mu na Albayan Herbal Medicine zai iya zuwa ya same ka cikin aminci. Kuma magani ne ingantacce wanda baya cutar da lafiyar ɗan adam. Duk irin cutar da take damunka, za mu baka magani alfarman Manzan Allah, matuƙar ba cuta biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su da magani ba: innal mautu wal ajal, daga tsufa sai mutuwa. Amma in ba su ba, duk cutar da ka sani, kai mana magana ta wasu, Allah ya hore mana, alfarman Manzan Allah kuma za ka samu lafiya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billahi alil azim. Barkamu na ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda kaifiyar wannan aiki take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinƙa karanta ayoyi biyar na farkon Suratul Kahfi duk daren Juma'a. Sannan kuma a bayan sallar asubahi nan ma Annabi ya ƙara cewa ku rinƙa karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin 101. To Suratul Kahfi tana da ayoyi 110, haka zai kama ko lissafin. To in ka tashi za ka karanta Suratul Kahfi ne gaba ɗayanta, in ma ka yi da daddare, daren Juma'an kenan, ko kuma lokacin sallar walaha. An gane? Wannan wasu lokaci ne da malamai suka faɗa, aka ce lokaci ne na karɓar addu'ar bawa. To ko ka yi da daddare, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a huɗu. Idan ka yi sallah ko kika yi sallah raka'a huɗu, Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, iza ja'a, Fatiha, Alam nasharaha, Fatiha, ƙul huwa, an gama. Duk raka'a biyu za a yi sallama, a yi salatin Annabi, a istighfar, a la ilaha illallah. Sai ka karanta duk aya ɗaya ta Suratul Kahfi, sai ka karanta la ilaha illallah malikul haqqul mubin ɗaya. Ma'ana misali, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sai ka ce la ilaha illallah malikul haqqul mubin, hakka ƙarasa Suratul Kahfi. Idan aka ƙarasa, to wannan huɗubar da ake a Suratul Kahfi tana da tsayi, amma tsayin ba wani mai yawa ba ne. Ka duba a comment mun ajiye link na WhatsApp channel. Ka shiga WhatsApp channel, za ka ga addu'ar a ƙasan wannan bidiyon. A cikin WhatsApp channel ka karanta ita, za ka yi ta ƙafa ɗaya. Alfarman Manzan Allah, ɗan uwa, sai ka taimaki wani a rayuwarka. Duk Juma'a sau ɗaya ake yi. Amma duk abin da malam buƙata za a kira ta da buƙata, daga kan ₦100,000 abin da ya sama, Allah zai hore maka, za ka fi ƙarfinta matuƙar ka lazimci wannan aikin, alfarman Manzan Allah. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Za salam na barku lafiya.